Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani kuma kuke gani, Allah ya yi ma wato darakta Nura Mustapha Waye rasuwa yau da safe, wanda za a yi jana'izarsa yanzu insha Allahu. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya sa halin shi na gari bi shi. Mu dai mun sani Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, kuma mun sani cewa annan masana'anta yana ba da gudunmawa mai ƙarfi ta ɓangaren directing na fina-finan da suka dace, wa'inda kuma fina-finan da yake directing yawanci zaka ga da yawansu ba fina-finan banza, fina-finai ne waɗanda suka shafi al'ada, addini da sauran abubuwan da za a kawo da za su faɗakantar da mutane, su nishaɗantar da su ta ɓangaren da ba za a samu matsala ba, ko kuma a ce an yi wani abu wanda bai dace ba. Muna farin ciki da irin haka, kuma nan muna alfahari da shi. Sannan kuma muna ƙara roƙa masa gafara a gurin Allah Subhanahu wataala da ya gafarta mashi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta, ya kuma sa aljanna makoma a gare shi, ya kuma haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama, kamar yadda yake nuna san shi. Mu dai mun san cewa Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, sa'annan kuma mutum ne wanda yake da yawan san ambaton manzon Allah, kuma a koda yaushe yawancin za a ga hotunan da yake ɗauka, za a ga da yawan postin shi, za a ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda a koda yaushe yana nuna kusancin shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Allah ya rahamshe shi. Ita ma Ladidi Fage, Ubangiji Allah ya gafarta mata da sauran magabatan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa su huta ga baki ɗaya. Idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da da imani. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon gyara halayen mu waɗanda ba nagari ba, nagari kuma Allah ka sa su bi mu. Ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu gabaki ɗaya. Da fatan za ku bi shi da addu'a ta alkhairi. Mun gode.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi ma wannan bawan Allah Nura Mustapha Waye rasuwa. Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama, ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomar shi. Halayen shi na gari ya bi shi. Allah ka haɗa shi da mala'ikun rahama. Ya Allah, ka shayar da shi ruwan alkausara. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ya Allah. Ya Allah, halayen shi na gari Allah ka sa ya bi shi ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka amsa baƙuncin shi ya Allah, ka haɗa shi da mala'ikun rahama. Ya Allah, yanda yake nuna soyayyar shi ga annabi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ya Allah. Ya Allah, ka haɗa shi da annabin rahama ya Allah. Ya Allah, ka kai haske kabarin shi ya Allah. Ya Allah, ka shayar da shi ruwan alkausara. Wannan bawan Allah halayen shi na gari ne. Mutumin kirki ne, ba ruwan shi da kowa, baya faɗa da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Bilkisu, wacce aka fi sani da Bilkisu Mace. Ya Allah ya ji kanka, Nura Mustapha Waye. Ladidi Fage, Allah ya ji kanki ya muku rahama. Allah ya kai haske kabarin ku. Ba zan taɓa manta da ku ba. Nura Mustapha Waye, ba zan manta ba. Ranar haɗuwarmu da kai a Kano da ƙarshe, da ka dinga faɗa mu gaskiya, kana mun faɗa akan wa'ansu abubuwa. Gaskiya na gode sosai. Allah ya maka rahama. Allah ya ji kanka. Ban san ma me zan ce ba, saboda mutuncin shi da kirkin shi ya ma wuce misali. Ba a ce ba shi da matsala ba, kowane ɗan adam yana da matsala a rayuwa, amma ne mutuncin nashi sai ya danna nashi matsalar ma ba ma a ganin ta. Allah ya ji kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda dai kuka sani, suna na Y Soja Editor. Ina mika saƙon ta'aziyya na ga 'yan uwana, abokan sana'ana na Kannywood baki ɗaya da kuma al'umman duniya gaba ɗaya. Wannan bawa da ya rasu, daraktan mutumin kirki Nura Mustapha Waye, Allah ya ji ganshi, Allah ya gafarta mai. Allah ka fi mu san cewa wannan bawa naka mutumin arziki ne, kamar yadda ya saba, kuma kowa ya san cewa mutumin arziki ne. Allah wa'annan halayen nashi na gari, Allah ya sa ya bi shi, Allah ya sada shi da masoyin shi.
Nura Mustapha Waye matashi ne wanda tun halin ƙuruciyarsa yake da burin yaɗa kyawawan halayen musulunci da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cimma burinsa na cusa waɗannan kyawawan halaye a zukatan mafi yawan 'yan kallo.
Nasarar Nura Mustapha a wannan buri nasa dai bata zo da mamaki ba, saboda addu'o'i da yake samu da kuma kyakkyawan niyyar da ya sa gaba. Amma duk da haka, karɓar saƙon a wajen 'yan kallo shi ke sa shi tunanin shine ko Nuran da yunƙurinsa na farko bai samu shiga ba.
Eh, labarin yana so isar da saƙonni ne da ba farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana. To daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako saƙonni ta yadda mutum zai rayu, yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a sakonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi, da kuma yadda zai tsaya akan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu da ita muka gada tun a gidajen, da kuma sauran abubuwa na ilimai waɗanda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamantakewa na rayuwa.
Isar da saƙo, musamman wanda ya shafi addini, da kamar wuya, saboda shi jigon fim an fi asasa shi ne kan nishaɗi kaɗai. To amma tunda an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, wani malami ne ya ƙarfafi gwiwar Nura ga wannan aiki nasa na alheri da ya sa gaba.
Shi ai fim kamar kwalaba yake, idan ka ga dama za ka iya zuba masa rubutu, idan ka ga dama za ka iya zuba masa giya, in ka ga dama za ka iya zuba masa zuma. To idan ka ɗauko yanzu fim ɗin Izzar So, to kaga da rubutu da zuma aka zuba masa.
Miliyoyin mutane suna kallon wannan shiri kuma suna tura saƙonni waɗanda su ne ma'aunin karɓar da 'yan kallon ke masa.
Wallahi tallahi akwai wasu a lokacin tun farko farkon ma kafin shirin ya nisa, a irin kawai dan dai ba zan iya zuba ruwa a kasan sha bane. Akwai wanda ya taba sun turo da saƙonni cewa da suna yin wani abu mara kyau, amma ta dalilin kallon shirin Izzar So sun daina. Akwai wanda ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, amma ta dalilin shirin fim ɗin Izzar So ya daina satar kuɗi.
Wasu 'yan kallo sun bayyana ra'ayoyinsu wanda sun zo ɗaya da ra'ayoyin da Nura Mustapha ke samun saƙonninsu a koyaushe.
Ina gani sosai don baya wuce ni gaskiya, duk sati ina kalla.
Akwai darasi da zaki ce kin kwaikwaya?
Gaskiya sosai ma, kamar na ɗauki darasi a Izzar So sosai.
Kamar wanne da wanne kenan a darasi?
Kamar irin gaskiya, riƙon amana, tausayi da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya duba da abubuwan da nake gani a wannan shiri na Izzar So yakan nunar da cewa idan mutum ya riko da amana da gaskiya zai cimma nasara a rayuwarsa. Bisa ga duba ga shi jarumin Izzar So din ya yi riko da gaskiya da aiki cikin amana, shi yasa ake ta mai bita da kulli wanda kuma nasara yake.
Haka fa, ai shi nagari son kowa ne, shi kuwa mugu sai mai shi.